A halin yanzu muna tare da mai girma ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara, mai wakiltar mazaɓar Tsafe ta Yamma, kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai, wanda a ranar Alhamis da ta gabata, 28 ga watan Satumban shekara ta 2023, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa ta tabbatar da shi a matsayin sahihi kuma ingantaccen ɗan majalisa da al'ummar Tsafe ta Yamma suka zaɓa a zaɓen shekara ta 2023. Honorable, me saƙonka game da wannan nasara da Allah ya baka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Saƙona shine, da farko zan ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Al'ummar Tsafe ta Yamma sun fito sun ba da gudunmawa, sun zaɓe ni a matsayin wakilinsu a majalisar dokokin jihar Zamfara. Cikin ikon Allah, wanda na yi takara da shi ya yi tunanin cewa bai yarda da hukuncin da Ubangiji ya yi ba na rata ƙuri'u da nake da shi tsakanina da shi. Rata ce ba 'yar ƙaramar rata ba wadda mutum zai ce da maguɗi aka kawo ta. Kowa ya gani, al'umma ne na Tsafe ta Yamma suka fito suka ce suna buƙatar a samu canji a yankinsu, suka zaɓe ni. Ya kai ƙara kotu, cikin ikon Allah da addu'o'in da jama'a ke yi da goyon bayan da jama'a suka nuna mana, kotu ta yi watsi da wannan ƙara, har ma ta ci tara ta ₦200,000. To masha Allahu, saƙona ga al'ummar Tsafe ta Yamma shine saƙon godiya ne, domin ni na sani na farko ƙuri'arsu suka je kuma suka kare ƙuri'an nan. Cikin ikon Allah aka faɗi, kuma suka bi da addu'a har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Na sani al'ummar Tsafe ta Yamma, ba abin da zan iya ce muku sai dai Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ina godiya, ina godiya gare ku bisa goyon bayan da kuka nuna mana, kuka nuna ma jam'iyyata, jam'iyyar PDP. Ina godiya sosai.
Wato Honorable, duk lokacin da kotu irin wannan ta yi hukunci, za ka taras ta dogara ga wani ɓangare ko kuma wani sashe wanda ya bata hurumin yanke hukunci akan wanda ake ƙara ko kuma wanda ke ƙara.
Na'am.
Kai a saƙon da ka samu daga lauyan da ke kare ka, me ya gamsar da kotu har ta tabbatar da kai ɗin ne dai zaɓaɓɓen ɗan majalisa?
To idan ka duba, cikin ikon Allah, shi dai zaɓen da aka yi a Tsafe ta Yamma zaɓe ne wanda farko ma ratan mu ƙuri'a 10,000 ce. Zaɓen ɗan majalisa a ce an ba da rata ta ƙuri'u masu yawa tun kamin ma a je kotu, ko mutum da ke tafiya saman titi ka zo ka tambaye shi, in dai ɗan Tsafe ta Yamma ne, ya san yadda aka yi zaɓen. Ka ce ya yi hukunci akan me ya faru a zaɓe, zai ce maka Amiru ne ɗan majalisa, kuma shi bai da gezau akan haka. To kuma cikin ikon Allah sun kai ƙara kotu, suna zargin wai akwai wata mazaɓa da ake kira mazaɓar Kwarin Ganuwa, an yi zaɓe a wurin, suna cewa wai da ni da jam'iyyar PDP mun kori mutanensu daga bakin rumfa. Kaga duk wanda ke wannan wuri ya san wannan ƙage ne da ƙaharu, domin mutane sun fito sun yi zaɓe lami lafiya a waɗannan wurare, kuma agent ɗinsu sun sama shi wannan result hannu na shaida cewa sun yarda da sahihancin wannan zaɓe. Kuma presiding officers waɗanda INEC ta ba dama su yanke hukunci bakin akwati, su ma sun samu wannan result hannu cewa wannan result ɗin mai kyau ne kuma sahihi ne. Abu na biyu, idan ka duba, sun ce akwai overvoting runhuna a waɗannan runhuna da ke ita wannan wata Kwarin Ganuwa. Sun kawo runhunan nan, mun bi su ɗaya bayan ɗaya, Ba inda muka samu overvoting. Alƙalai sun duba sun ga wahalar da su ne aka yi. Sai abu na ƙarshe, sun yi ikirarin cewa ban aje aiki ba. Kuma cikin ikon Allah na aje aiki, na kawo shaidun cewa na aje aiki, amma saboda rishin yadda da hukuncin Ubangiji shi ya kai su cewa wai ba su yadda da na aje aiki ba, dole sai sun yi ƙara. To alƙalai sun tattara waɗannan hujjoji, sun ga cewa ba wata hujja sahihiya da za a iya riƙewa a yi hukunci a bashi cewa shine wanda ko an soke zaɓe an bashi ko kuma zaɓen da aka yi bai zama sahihi ba. To kaga bisa wannan kotu ta duba ta ce ta kori ƙara, kuma bisa ɓata mata lokaci da ya yi har ta ci su tara. Shine abin da aka bayyana mani, abin da kotu ta duba ta yi wannan hukunci.
To kowa ya san mataki biyu ne ke tabbatar da mutum idan aka zaɓe shi. Na farko, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana ka a matsayin wanda ya nasara. Mataki na biyu kuma na ƙarshe shine matakin shari'a. Yanzu shari'a ta tabbatar da kai a matakin farko a matsayin wanda ya nasara. Wane ƙwarin gwiwa wannan zai baka ka saka ma al'ummar Tsafe ta Yamma da wannan karimci da suka yi maka?
Alhamdulillahi, ni al'ummar Tsafe ta Yamma da su nike kwana, da su nike tashi. Musabbabin shiga ta siyasa al'umma ne. Su suka haɗu suka bani ƙwarin gwiwa cewa bai dace a matsayinmu na matasa da ake ganin mun yi gwagwarmaya daban-daban mu yi zanne a yankunanmu mu ce za mu bar wasu mutane na daban su ci gaba da mulki, mu ma mu hito mu ba da tamu irin gudunmuwa ga al'ummanmu. Cikin ikon Allah muka yi wannan takara har Allah ya bamu nasara. Kaga dama al'umman nan su ne a raina. Na farko, idan ka duba tunda na zo na fara dubawa cewa okay, to duk inda muka zagaya muka yi campaign muna yi musu alƙawulla cewa mu ba mutane ba ne da za ku zaɓa ku yi tunanin za mu zo mu ba da wasu abubuwa na dangin kuɗi don ba mu da kuɗin da za mu ba ku. Amma za mu yi iyayenmu ga sha'anunnukan da suka shahe ku. Kuma cikin ikon Allah, tunda na shigo majalisa, Allah ya bani iko da dama, ba yi na bane, na san ikon Allah ne. Yanzu idan ka je Bilbis Ward, akwai asibiti wadda aka yi unguwar Cida. Cikin ikon Allah nan ba da jimawa ba za mu je mu ƙaddamar da wannan asibiti, wanda wannan gari ban musu alƙawali ba, ba su san za a yi ba, kawai sai dai suka ga mun tafi da mutane cewa za a zo a fara yi musu asibiti. Wannan ya nuna cewa wannan wakilci da suka turo ni shi ya dame ni. Na biyu, idan ka zagaya 'Yan Doto Ward, akwai makaranta da muka yi, ita ma cikin ikon Allah wannan makaranta an kammala ta, ta Islamiyya, tana nan a cikin garin da ake kira Gidan Dawa. Kuma da ikon Allah kamin mu kai ƙarshen wannan tenuwa da muke ciki ta shekara 4, kowace ward da ke ƙarƙashin Tsafe ta Yamma za mu yi ƙoƙari mu ga ƙarƙashin kulawar Amiru Ahmad Keta Foundation an yi wani project wanda al'umma wannan ward ɗin za su amfana. Wannan kenan. Sai idan ka duba me ya kawo mu ma majalisar wakilci, ba dare ba rana, duk lokacin da aka ce wannan haƙƙin constituency na ne, zan iya yi na in tabbatar cewa na yi magana a kan shi, domin su suka wakilto ni in zo in wakilce su a majalisar dokoki. Kuma mun sani al'ummar Tsafe ta Yamma ba abin da ya dame mu irin matsalar tsaro. Cikin ikon Allah mun yi iyayenmu gwalgwadonmu na 'yan adam, kuma a matsayinmu na wakilan al'umma, duk ɗan majalisar da ke jihar Zamfara da mun zanna mu tattauna ta awa ɗaya, za ka ga cikin awa ɗaya nan da muka tattauna, minti 15 za ka ga Kowa ƙorafin shi tsaro ne, domin shi ne abun da ya damun mu. Kuma al'ummar Tsafe ta Yamma sun sani na iya ƙoƙari na, ko da yaushe za ka samu kiraye-kiraye, duk da tsaro yana cikin exclusive list. Gwamnatin tarayya ita ke da direct influence akan harkar tsaro, amma idan aka ce kai wakilin al'umma ne, to ka yi iyayenka bakin inda ka san za ka iya isar da saƙon al'ummarka ka yi, kuma ba za mu fasa ba, za mu ci gaba da yi. Abin da nake roƙo ga al'ummata shine addu'o'in da suke yi akan wannan abu da ya dame mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu zaman lafiya a yankina na Tsafe ta Yamma da jihar Zamfara da kuma ƙasa ta Najeriya baki ɗaya.
To, muna godiya.